Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shin kulle makarantun boko a Arewa nasara ce ga Boko Haram? Inda gefe ɗaya kuma za ku ji cewa Aisha Buhari, matar shugaban ƙasar Najeriya, ta koma Dubai da zama ne domin rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar Najeriya. Sannan kuma za ku ji inda aka kwana dangane da sace ɗalibai a makarantar kimiyya ta Kankara kusan kimanin su 600, aina aka kwana a cikin batun. Sannan kuma muna tare da matashin nan da ya ƙera na'urar da za ta iya kama 'yan Boko Haram. Duka-duka ku biyo mu dai a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World domin jin labarai da ɗumi su. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Shi rufe makarantun boko a arewacin Najeriya ci gaba ne ga Boko Haram? Rufe makarantu a arewacin Najeriya ya haifar da saɓanin ra'ayi tsakanin masana, inda wasu ke ganin matakin fargar jaji ne, wasu kuma suna ganin babu wani zaɓi. Sace ɗaliban makarantar sakandaren Kankara a jihar Katsina da 'yan bindiga suka yi ya tayar da hankalin Najeriya da duniya baki ɗaya. Dalilin da ya sa wasu jihohin Arewa da ke fama da matsalar tsaro suka sanar da rufe ƙanana da manyan makarantunsu. Gwamnatocin Katsina da Zamfara da Kano sun rufe makarantunsu ne saboda dalilin tsaro, yayin da kuma Kaduna da Jigawa suka ci sabida dalilin annobar corona ne. Sai dai masana sha'anin tsaro da masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ganin cewa gwamnatocin jihar Arewa maso yammacin Najeriya sun yi gaggawa wajen rufe makarantun. Ta wata fuska kuma masana na ganin gwamnonin ba su da zaɓi saboda sace ɗaliban wani babban tashin hankali ne, kuma rufe makarantun mataki ne da ya dace saboda rashin tabbas kan abin da zai iya biyo baya bayan abin da ya faru a Kankara a jihar Katsina. Boko Haram dai ta yi kirarin ɗaukar alhakin sace ɗaliban a wani saƙon bidiyo da shugaban ƙungiyar ya fitar, ko da yake gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya musanta ikirarin na Boko Haram. Rufe makarantu ba alheri ba ne, masu sukar matakin na rufe makarantun ba zai haifar da alheri ba suke faɗa, musamman idan aka yi la'akari da cewa wasu daga cikin jihohin sun kasance koma baya a fagen ilimi. Inda gefe guda kuma za ku ji cewa Aisha Buhari ta koma Dubai da zama sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Jama'a da dama na tafka muhawara a shafin Twitter da wasu kafofin sada zumunta tun bayan da wasu kafofin watsa labarai suka rawaito cewa uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta koma Dubai da zama. Tun farko dai kafar watsa labarai ta Sahara Reporters ce ta kawo labarin, inda ta ce Aisha ta koma Dubai ne saboda rashin tsaro. Kafafen watsa labarai da suka kawo wannan labarin sun ce tun baya bikin 'yar shugaban, wato Hanan Aisha Buharin, ta bar Najeriya. Wannan lamari ya jawo cece-kuce matuƙa har ta kai ga kalmar Dubai ta zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake tattaunawa a Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan ƙasar ke tambaya ina za su gudu su je idan matar shugaban ƙasa da kanta ta gudu. Kafar yaɗa labaran Sahara Reporters ta rawaito cewa tun a watan Satumba Aisha ta bar Najeriya, amma hakan ba gaskiya ba ne, domin ko a ranar 1 ga watan Oktoba, ranar da aka yi cikar shekarar 60 da samun 'yancin kai, sai da aka ga Aisha Buhari cikin kaya masu launin tutar Najeriya. Don tabbatar da ikirarin da wasu kafafen watsa labarai suke yi kan wannan lamari, BBC ta yi bincike inda majiya mai ƙarfi daga fadar shugaban ƙasar ta tabbatar mana da cewa uwar gidan shugaban Najeriya tana birnin Dubai. Majiyar da ta tabbatar wa BBC da cewa uwar gidan ba wai ta koma Dubai ba ne da zama na dindindin ba ne kamar yadda wasu ke ikirari, amma dai ta je can don neman magani. Sai dai majiyar bata shaida wa BBC dawowar uwar gidan shugaban ƙasar ba, ko a kwanakin baya ma lokacin da ake tsakiyar annobar corona sai da Aisha Buhari ta tsallaka zuwa Dubai don neman magani.
Inda a hanyar dawowarta jirgin fadar shugaban ƙasa ya samu matsala.
Baiwa shi ma wannan zaure ko cikakken suna.
Assalamu alaikum, sunana Sa'id Ahmad Idris, ina zaune a unguwar 'Yan Kaba. So na gama makarantar Rumfa College. So yanzu haka na gama informatics, na karanti software and programming. So amma abin da na karanta ma ba ma ya daga cikin kuma abin da Allah ya hore mu.
Na'am.
So na haɗa abubuwa da yawa kamar gidan rediyo, gidan TV da dai sauransu.
To
A yanzu haka tunanin da na yi tun kusan 2018, na ga babban matsalan da ya fi damun Najeriya shine kidnapping da yanayin Boko Haram da dai sauran manyan laifuka.
Taɓarɓarewa harkar tsaro.
Yawwa. So sai na tunanin ta zan iya taimakawa jami'an tsaro wurin wannan abin. Shi na ƙirƙiri wani jirgi, yawwa, shi na ƙirƙiri wani jirgi wanda zai iya yin wannan aikin, sannan kuma duk inda ya je zai katse network, ba wanda ya isa ya communicating, sannan kuma duk wanda aka katse mai network ɗin shi, wannan jirgin yana sakin wannan network ɗin zai ɗauki gaba ɗaya lambobin wanda suke wurin gaba ɗaya zai tura.
Amma jirgin sama ne ko na ƙasa ko kuma na ruwa?
Jirgin sama ne.
To.
So kuma ba zai taɓa zama babu caji ba, saboda lokacin da yake tafiya yake tashi akwai ƙaramin moto a ƙasa wanda in yana juyawa yana producing current, sannan kuma sa diode a kafa ɗaya kan batir yanda wutan ba ta dawo ba, yake saving maka wannan wutan, sannan kuma cajin yana nan, shi kuma yana ci gaba da aiki. Sannan kuma akwai high speed camera wanda yake ɗaukan hoton wurin yana turowa. Sannan kuma shi jirgin ba akan radio signal yake ba, saboda duk wani abu da yake kan radio signal ya katse shi, bai sai ya aiki ba. So inda aka ce an bar shi akan radio signal, ba ka isa kai controlling wannan jirgin ba. Sai muka mai da shi kuma kan satellite. Da akwai wani device da sojoji suke amfani da shi wanda ban faɗi sunan shi ba, wanda akan shi, akan wannan satellite din ake aiki, wanda ita ba akan radio signal yake ba. So wannan kaɗan kenan daga cikin wasu abubuwan. So alhamdulillah kuma na yi participating abubuwa da yawa tun daga kan wajen 2011 har zuwa 2020 ɗin nan. Alhamdulillah, tun 2011 na ɗauki ta biyu, ta ɗaya, ta ɗaya. 2020 ɗin nan ma na ɗauki ta ɗaya a Kano harkan ƙere-ƙere.
Abubuwan da ka ƙirƙira daban-daban ne? To bayan shi jirgin akwai wasu misalan abubuwan da ka ƙara ƙirƙira misali?
Eh, na musamman ma'aikatan gidan rediyo, na duba na ga za ka ga wani lokaci in za a yi labarai wanda za a yi shi kai tsaye, za ga sai dai a kira waya.
Kamar wanda muke yanzu.
Yauwa, sai dai a misali kamar in za a yi a wani wurin, kaddara ko wani abu ya fara ko za a yi hawa ko wani abin, akwai mota da ake kiranta OB van wanda za ka ga gen TV suna da ita, gen rediyo ba su da ita, amma sauran ƙasashen suna da ita. Sai na tunanin me yasa ba su da ita. Sannan kuma aka ga wani lokacin za a yi wannan program din a ƙasa za a haɗa abin, in kamar taron siyasa ne, in 'yan sanda suka koro 'yan bangan nan sai a jogane muku na sai a rasa problem din daga ina ne.
Za a iya joganewa.
So na yi ƙoƙari na haɗa wannan motar tun kusan 2017 kenan.
2017.
Eh, na yi ta wireless akan gidan rediyo na 87.5 FM.
Au, kana gidan rediyo?
A gidan rediyo ne
Ina da gidan rediyo nawa.
Yana aiki kuma?
Yana aiki.
Har da frequency kama?
Wannan frequency na ne.
Ka je
A wani rijista ba.
To.
So wannan
Kar ka sa yanzu na zo ana jira ka waje.
So wannan kenan. So babban abin da ya fi ɓata min rai shine in muka je muka wannan competition din, sai dai a baka certificate, a baka 1,000 ko 2,000 kuɗin mota, ba abin da mutane za a yi maka. So zaka ga abin gaba ɗaya na ɓata mana rai. So na zo kuma ina buƙatar, ina son in tashi jirgi na a 'yan kwanakin, 'yan watanni da suka wuce, bai fi Eh, ina son in tashe shi in gwada musu su fahimci dai me nake yi
Ka harba shi sama?
Gaske ne abin ba wasa ba ne.
abin da nake Yawwa. So jami'an tsaro suka ce min ba a yadda in tashi wannan jirgin ba.
Dai ba a sai sararin samaniya.
Eh, ba a yadda in tashi wannan jirgin ba. Sai na ce musu ai duk wani abu da zai katse network ko wani abu na cire shi, kawai ina son in tashi jirgin. Aka ce a kai in sake in tashi wannan jirgin. So na tsaya ne tunani, abin ya bata min rai sosai. Ina ta tunanin to wace hanya ma zan bi in tsaya in wannan abin. So kawai na tafi NCC. Su ma da na je NCC aka hana ni shiga. Kuma a lokacin ma Na faɗa musu komai, na je da diagram da komai da komai, duk wani abu da zai tabbatar da cewa eh na yi abin nan, aka hana ni shiga.
Baka gaya musu da abin da ka je ba kuma?
So a lokacin na rasa ma abin da yake ma wannan, dan a lokacin gaskiya na so in katse musu network ɗinsu. Eh, sai aka babban shawara abokaina daga baya ake cewa ai bai kamata ne wannan abun ba a wannan lokacin. So daga haka dai na tsaya abin yana ta
Kai da ka je neman kai da ka je neman shiga wuri.
A lokacin saboda jami'an tsaron da suka hana ni shiga abin ban ji daɗi ba, saboda ni na gani ne na zo ne saboda in taimaka wa ƙasata, kuma ya za a ita ƙasata kuma ba ta buƙatar wannan abin, kuma a lokacin da ake buƙatar wannan abin.
Ba ta buƙatar ka. Akwai ciwo.
So kawai daga nan kuma again sai na tashi na tafi human right, saboda ya za a yi ni ɗan ƙasa ne kuma ina da 'yancin in taimaka wa ƙasata, amma kuma ƙasata kamar ba ta buƙatar wannan abubuwan.
Kai da ƙarfin tsiya kake so sai ka taimaka, amma ba a taimakon ka.
Shine ba a buƙatar wani abun. So da na je nan su ma suka ce su ta nema na dai haka haka haka, har yanzu ba wani abu da aka yi.
To wannan abin shine babban abin. Gaskiya muna kira da gwamnati da su zo su duba wannan abin, saboda a lokacin duk wani injiniya ko kuma wasu 'yan baiwa da Allah yi, tunanin su kawai ya za a yi su taimaka, me yake damun ƙasar su, kuma ta ya za a yi su taimaka musu. Ya kamata a ce a ringa dubawa da mu duk wani abu da yake damun mu. Misali, mu abin da yake damun mu shine abin da yake damun al'umma, saboda duk lokacin da ka tashi zaka yi wani abu, tunaninka menene ke damun al'umma, ta ya zaka kawo sauƙi akan abin, gaba ɗaya shine abubuwan mu.
Amma ban katse ka ba, yanzu me kuke buƙata? Wataƙila al'umma wani yana jin ku, walau dai gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun al'umma, me kuke buƙata, abin da kuke so?
Ko ɗaiɗaikun al'umma.
So kamar su ɗaiɗaikun al'umma da su gwamnati, su wasu suna ganin kamar abin ai ba zai yi ba, muna faɗa abin ana ganin shi kamar tatsuniya. Muna buƙatar duk wanda yake kokonto akan wani abu da muka faɗa, a kira mu, a gayyace mu, mu zo mu tabbatar da wannan abin da muka yi. Duk inda muka zo muka tabbatar da wannan abin, mutum ya gani shi kuma sai alƙawarin da zai yi akan wannan ɗin da zai yi.
In gwamnati ce kuma fa yanzu?
Wato to bari let me chip in. Ina zaton abin da yake so ya faɗa, wanda mun sha faɗa al'amarin nan. Shi ɗan baiwa, idan abin ya ci ya ci ya ci ya ci ransa, kuma yana da abin da zai yi ya zama kuma a gan shi kuma ya zama gaske kuma ya taimaki al'ummarsa. Idan fa ya kai wani mataki, juya al'amarin nan yake ya koma kuma negative. Maimakon da yana kallon shi a ɓangaren da zai taimaki kansa ya taimaki al'umma, to sai kuma ya koma kuma ya fara kuma illata al'ummar.
In wa'insu suka gane baiwar tasa.
Musamman wasu suka gane cewa yana da wannan baiwar, to sai su ja shi a jiki su yi masa abin da suke so, ko dai ya zama wata ƙasar ta gan shi ta ɗauke shi ta ya ringa yo mana abin da mu kuma na za mu tarkata gaba ɗaya kuɗin ƙasar mu ma muna siyan wannan abubuwan, bayan kuma ɗan ƙasar mu ne ya ƙirƙiri wannan abun.
Gashi yanzu yana cewa zai iya katse network ɗin
Mun faɗi
Exactly.
gidan rediyo ko wannan.
Saboda at the end of the day sai dai shi ya je can ya je ya ringa musu abubuwan da mu kuma za mu ringa zuwa muna sai da fetur, muna sai da kaza da kaza, muna zuwa muna siyo muna kawo ƙasar mu.
Dole.
Kuma gashi kuma ɗan ƙasar mu ne.
Yan awakin ka duka tattara ka sayar.
Ko kuma ya zama wasu mutane wanda ba su da kirki su ja shi a jiki ya ringa yi musu abubuwan da zai ringa illata al'umma, sai na illata ƙasarsa. So ya kamata a kalli al'amarin nan, magana ta Allah.
To amma misali yanzu baya ga wannan jirgin da ka kirkira da kuma sauran gidajen gidan rediyo ma da kace kana da shi, akwai wani abu yanzu da kake ƙoƙarin samarwa, wataƙila kake ƙara buƙatar tallafi daga ɓangarori ko kuma kake ƙara buƙatar wani abu domin ka samar da shi?
Eh, gaskiya akwai wani ƙaramin jirgi drone wanda kamar na kawo ofis lokacin kun gan shi, kuma na kai wa lokacin tsohon sarki, tsohon
Na gan shi.
Na Kano.
Bichi, yanzu kuma sarkin Kano. Na kai mai jirgin kuma shi ma ya gan shi ya yaba da wannan fasaha saboda na tashi jirgin a fadarsa.
Eh, ƙwarai. An tashi shi a fadarsa ma, gaskiya ne, eh, a Bichi.
Karamin drone ne wanda yan jarida sukan yi amfani da shi ya ɗau bidiyo haka, ɗan ƙarami ne, amma kuma na yi shi ɗan mitsitsi wanda bai fi ka dunkule shi a hannunka ba wanda zai san menene shi, ma jami'an tsaro za su iya amfani da shi. So na yi wannan jirgin, shi kuma ni ma again ni na haɗa software shi wanda nake controlling jirgin. So shi ma wannan na yi, sannan na yi irin over over haka waya wadda ta jami'an tsaro, ita ma na yi.
Ta jami'an tsaro.
Duk dai abubuwa na yi abubuwa da yawa wanda wasu ma ni kaina yanzu haka na manta abubuwan.
To ina ga lallai yau ofishin namu cike yake da yan baiwa.
To, ofishin a cike yake, Misali yanzu ai muna da NITDA, wanda ita hukuma ce wadda take lura da dukkan irin wayannan abubuwan da suka shafi fasaha gaba ɗaya cikin al'amuran ƙasa baki ɗaya.
Abubuwan ni kaina abun ya ban mamaki. Mutum ya samu gidan rediyo.
Kuma akwai tallafin da suke bayarwa.
Na'am.
Ban sani ba ko watakila a cikin bayananka ka tuntuɓi NITDA ko kuma watakila kun yi haɗu da wani wanda ya maka wata magana akan wani gudunmawa wannan ɓangaren yake samarwa?
A gaskiya ban taɓa samu ba.